Yana daga ciki sai ce idza dakhalta al-basarata, ya sake da masa zancen in ka koma gida ko ka koma ƙauyenku ko ka koma birninku ko ka koma alƙaryarku ko ka koma ƙasarku, kana dawowa da karatu, istaqbalaka nasu, mutane za su fuskance ka, abokai sai su taho maka. Al'ada yanzu a ce ka haɗo dakta, sai ka ji ana cewa dakta, dakta. To anan sai ka nutsu fa, ka ana ɗan cewa dakta, dakta, kuma ka ɗan dinga jin kamar baya kai. A sai ka saka tawadu'u, sai daktan sai ta yi amfani. Ballantana kuma ana prof, prof, ma'ana ka zama farfesa, sai ka ba hankali. Saboda haka wa zawaruka, za ma su zo suna ziyartar ka. In ka kula da kyau, wanda ya dawo daga karatun a matsayin daktan, ko a gida ko a waje, zai yi abokai da yawa. To kuma ba dinga in ba da gaske ba, wani dan dinga zuga kai na za ka yanzu karatun da yake kan naka ma ai yafi na malaman naka ma. Sai kuma ka dan so jin baya kai, to za a shuka ka, a je a shuka dusa. Allah ya kiyaye mu. Domin da Ubangiji ya so sai ya jinkirtar da zuwan magabatan naka, sai ya gabatar da kai dan ka fi su, sannan kuma sai a ce kai sai kuma su taho. Amma tun da kaga an saka wani a gaban ka, kowanka ne, to akwai hikimar da Allah ya ajiye maka shi inda rayuwarka za ta yi kyau, ta yi amfani. Kuma da kwana ɗaya mutum ya wuce ka tak, to akwai abin da zai hango kai baka hango ba. In ka kwantar da kai sai ka amfana, ballantana wanda ya wuce ka da kwanika da yawa. Wa arafu haqqaka, ice za ga mutane suna ta zo maka dan su san matsayinka. Idan karatun ka yi ma sai a dinga ɗan taɓa ka ana jiwa to akwai abin. Wani ya zo in ya ji akwai abin, to sai ya ga bayan da zai da kai ya tafi. Wani ya zo in ya ji akwai tawaya, ya samu abin da yake so. Wani ya zo in ya san abin da ka zo da shi ya saba da abin da yake wajen mutanen gun, to maimakon ya ce da kai, to sai ka ba a hankali, saboda kaga su abu kaza suke kansa, to sai ya haɗa ku. To duk wannan sai ka tara hankali. To aka ce malai ce fa anzil kullu rajulin minhum manzilatahu, duk wanda ya zo ma to ka aje shi a matsayinsa. Ina shigowa, akar makalla, sannu malam, ya kaza ya kaza, ka bashi dukkan kula. Suna shigowa ɗalibai, a ya kuke, ya kaza, ka ba su matsayinsu. Ina shigowa, ranka ya daɗe, kaza kaza. To fan ka ɗau wannan, kowa sai ya tafi yana sha'awar ka. Amma yana zuwa sai ka dinga nuna masa, to ni fa yanzu duk na wuce ku, duk ba ku isa ba. To su ma za su nuna maka baka isa ba ku ba. Wa akrim ahla sharafi, duk ma abota girma an sun zo girmama su. Kaka dinga tunkawa kana ni fa yanzu na yi karatu kuma kun san bayi ni bayi sa'a na. A kaka manta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ma abota daratawa in sun zo sai darata su. Ka ku duk girma da ɗaukaka bayi shi. Wa azim ahlul ilmi, kuma kan mutane su zo maka mazowa ilimi ka ce za ka raina su, kakai haka. Akwai wani abu da yawa wani wasu ba su gano ba. In Allah ya sa ka gano sai ka zauna lafiya. Kai ka ɗauka ka zama farfesa ko ka zama dakta a duk fanni, ka ɗauka ka haddace Ƙur'ani, ka iya komai, ranar sai tafiya ta kama ku, sai ka shiga wata tsangaya ƙauye ƙayau, sai ka je ka da wani malami da allo yana ɗiga ba yana koya ɗalibai, ko ƙawa'idi bai iya ba. To fan kana son ka amfana da wannan malamin, sai fa ka nuna fa wannan malamin yana da kima, yana da daraja a cikin wa'annan mutanen. Yana fahimtar ka mai da shi mutum, to shi kuma zai maza ya gabatar da kai wajen wayannan mutanen su darata ka. Amma ka ce a kwakwalwarka ai kai sanin da kai ma ka dama shi, ka shafe shi, har ma ka nuna masa bai isa ba, to shi kuma nan sai inda ƙarfinsa ya tsaya. Ina fata an gane. Ba dan na ba da misalin malam ba, ya je ya bi sallah, wani je na taɓa na alƙur'ani, da suka ile suka gaisa, ya ce malam gashi Allah ya baka sauti. Ina cewa Allah ya bashi sauti, sai wannan limam ya ce ai dan ma mara muke kwana biyu, shi yasa ai da sai aji. To sai malam ya je eh ya samo shi kuma ya samo zuciya, sai ce to kuma da za a daɗa da wannan fannin na tajwidi, ai da ma an daɗa samun ya faka. Sai ce a za mu neme shi kuwa, za mu yi kuwa. To kaga an zo wajen. To shine mudarati kenan. Wa waqiran shuyukha, malai ce in ka zo ka samu karatun naka, kana da karatu, babban abin da zaka ka cinye, ka darata shehunnai dattijai. Saboda su dattijai abin da suke so a kai musu shi mutuntawa, daratawa. Komai nasu na rayuwa ya kai ya tike, sun ga jiya sun ga yau. To in ka nemi musu wannan ma sai kai ta amfana su, sai ka ji sun ce abu kaza an kai zai maka amfani.
Amma ka gan ka zo ka ce haka take suka wuce, to za ka gaba kuma ka je ka samu matsaloli, sai ka cutu. Allah ya kiyashe mu. Wala ɗifil ahdasa, masu sabon shekaru, matasa sababbin balaga, su kuma malaɗafa za ka dinga yi musu. Shabab ba ka ai ba ku da dama, a'a manya kana, sai ka ji suna ƙaunarka, an gane. Manya ba ku da dama, a kai ina ka shiga ne kwana biyu, kaza kaza, eh ya kara maka Allah, eh ai kaza kaza, sai ka yana ƙaunarka, an gane. Amma ka dinga nuna musu kaman ba su iya ba ko jahilai ne ko da abokanka. Wata sai malai ce wata qarrab min al'amati, ka dinga yawan kai kanka wajen gamayyar jama'a. Ga sunan cacin sun to, salamu alaikum, da Allah dan ina gaishe ku, kaga ba wanda ka tsame, kowa naka ne. To in kana haka sai jama'a suna sai su ji suna kana yi da su. Amma kaka zo kana kallon su, wataƙila can da ka je kai karatu da yan kuɗin ka aljihu da wani ɗan shadda ka mai ɗan ta zamani kwaf kwaf kwaf, kana kallon su kamar biyu awo haka, ana gaishe kamar ai shine karatu ne yake a baka ne baka ne baka ne. To wani shi ma sai maka haka, a baka ne baka ne. Ko kuma ya ce wani girman kai yake wa mutane, ya zo shi ya je karatu, mu ka nuna mana karatu mu kaza, sai ka ji ana maka kuma sai kaga abu ya ɓaci. Allah ya gyatta. Wadarul fujjara, ka iya samun kuma fajiran mutane su danno maka su shigo maka, su kuma sai ka yi musu mudarati. An ce mudarati, yana towa ka san bayi da kyau, ka san mu'amalarsa bai da kyau, amma yana doso ka sai ka ce kai mazaje, a'a wai na aka shiga ne kwana biyu ban ganka bane. To ya taho da fawarsa zai zo ya afka maka, sai kuma ya yi muna nan muna nan mun da muke, to ai kwana biyu ba na ganin ka ne, to yaushe za mu haɗu misali? A ko da yaushe ma ka zo ha ga aljuna ko da dan wani abu, ka san abin yanzu zamani, to ga dan wannan, a to an gode an gode misali. Mudarati ya wuce. Amma ba haka ba, wataƙila ka doso ya doso da zafin sa, kun tafi ta kuna zuba mangala kuna kaiwa gona, in ka je kai karatu yanzu kada har da mota har da gida, ce ka gan shi ko ka gan shi. In ya zo so yake sa hannu a jihunka ya ɗiba, in baka bashi ba zazzage ka kuma kaga abu ya ɓace, sai da mudarati haka. Ko kuma kana cikin karatun an kewa ka jama'a ta cika, yana shigowa sai ka fahimce shi dama can tsama kuke yi da shi, ina shigowa to sai ka ci ku ba shi waje ya zauna, an gane. Kaka nuna masa kai yanzu malam ne, shi ko yanzu dan abin da fanka take fitarwa ne, kai matsa can matsa can matsa can, to sai zazzage karatun. Allah ya kiyaye. Sai ka nuna ba tsana ba tsangwama, don baka yi sa'a ba har sai ya bi ka kuma sai zama yana ɗebe ma takalma. Wasibil akhyara, kuma lalle ka dinga abotakar zababbun mutane a unguwa, alhaji wani, yallaɓai wani, sharaki wani, duk wanda yake ya samu ɗaukaka to ka dinga abotakarsa, saboda karatunka zai masa amfani. Abu zai zo ya toshe sai ce ya za a yi, sai ka ce kaza za a yi. Kakka sa tsakani kawai ka zama a ce da wadata ka yi gida ma ka kewaye shi, ka sa waya a sama ba za a iya tsallaka ba, ka sa katon gate ba mai shiga ko talakan ko mawadatin, sai lokacin da ga dama waya ba za ka ɗaga ba, duk sai ka koyi mudarati. Wala ta tahawan bis sultan, kaka ga saraki ka ce za ka wulakanta shi, saboda al'ada ta gudana munan ƙasa Hausa tun daga kan mai unguwa hakan sarki, to ƙasar da kake zaune to an mallaka ta su ci. Ko gida za ka siya sai ka shaida mai unguwa, shi kuma ya shaida hakimi, hakimi ya sa hannu a kaiwa sarki, ka zama na ƙasarsa ce. In an zo ana to wannan dole sai ka bashi kula, in ya zo a ba sarki gu, a ba hakimi gu, a ba mai unguwa gu da makamantansu. To in kana haka sai ana cewa da mai unguwa ka san wani unguwa ka, a ai wani ne, sai a ji da mutuntawa. Ana kaiwa hakimi yayi kalli mai unguwa ya a sosai kuwa, ai a sai ana kaiwa sarki, to ana zuwa can sama baka da matsala. Amma ya zama duk kare na su gano duk basu isa ba, to za a to tafiyar da babu tsari. Allah ya kiyashe mu. Wala tahqiranna ahadan, mala yake ga almajirinsa, a haɗa maka mutane duka, to ka ɗau wani hali mai kyau, kaka wulakanta mutum ɗa kowa ya kaka wulakanta shi, dinda ka ga mutum kaka wulakanta shi. Yana daga cikin halin malam na shababu, dinda kuka haɗu to sai miƙa ma hannu, shi kuma sunan sa ce haka, salamu alaikum wa alaikum salam, salamu alaikum, haka sai ka kowa yana ƙaunarka. Amma ka samu wani kana ci haka wulakanta shi, to akwai abin da in ya tono maka kuma ba za ka ji daɗi ba. Allah ya kiyaye mu. Wala tuqassiranna fi iqamati buru'atika, amma Kakka takaita cikin kulawa da mutuncinka. Kakka yadda kai abin da wani zai shigo ya dinga cin zarafinka. A ka kiyaye kowa, ka tsaye da shi a matsayinsa, a mahallinsa. Domin akwai wanda zai zo kullum ya shigo wasa, kullum ya shigo barkwancin da har sai ya zama ɓatanci. To wani ba afka masa za ka yi ba, da hikima da azanci za ka sa tsakanin da shi da kansa zai ja layi, sai zama ya kiyaye. Amma ya zanto kana ta kula shi akan, to za abin da zai zo sai zama mutuncin naka kuma ya zube. Ko kai a dinga zo maka da abin da kullum aka zo da shi, yawan an ɗaya aka ga ba karɓa ba, gobe aka yi ba karɓa ba, jiba aka yi, sai ga an kauce ma. Wala taqsiranna fi iqamati muru'atika. Wata ya sai ta hange ka, ta je ta canzare, ta shiga, ta taho shiga da duk wanda ya ganta zai ce to Allah kiyaye. Tana zuwa sai ta ce kuma ina malam? Kai kuma ka tsaya sai kai ta yi yau zance, goma ta sake towa, jima ta sake towa, kamar ka ba ta dama kenan. Amma ta ciki ce ke a wannan shigar naki aikin ga ya kamata kuma abin da za a kiyaye jiki. To in tana yi da kai sai ta suturta jikinta, in ba ta yi da kai kuma sai ta yi gaba haka. Wala turjanna sirraka ila ahadin. To ga babban magana nan, kaka yadda ka fitar da sirranka zuwa da ɗai wani. Ka san wannan da yawa karatun da muka yi a baya cikin wa'in ya kadu ake zub da mazaji. Eh, to ai sai ka dinga ɓoye tafiyarka. Ai yanzu na tara kuɗi miliyan 2, in Allah da zan dinga zuwa China, zan je in siyo kaya. Akwai wani kamfani da suka ce za su yi min mayafi, in sun min mayafin, in Allah da na siyo shi na miliyan 2 nan, na zo na sayar da shi miliyan 3. Ko a waya kana faɗa, ko a abokinka kana faɗa, shi kwakwalwarsa bata je wajen ba. Kana gama faɗa sai a to kamfanin nan a kuna gama waya, ka gama aminta da shi, sai ya buga can kamfanin da Allah mayafi nake so kala kaza, mai kaza, mai kaza. To na nawa? Kai kuɗin ka miliyan 2, na miliyan 10. An gane, kafin kai cuku-cuku ka hauka ka tashi ka tafi, tuni an haɗo masa na miliyan 10 har ya dawo. Kafin ka zo ka kasa a kasuwa, tuni har ya baje shi, za ka sai da shi 2,000, ya ce a ka 1,800 8. Ya rango za ka ko bai rango za ka ba? Da wani ɗan uwa namu yake cewa, ya ce malam, na je Yaman na gano inda ake zuma. Na ce to, ce kuma Allah da zan kiwonta. Ce to madalla. Sai ce amma na san halin mu mutanen mu, in an ga zuma nan ta karɓu, to wani ma zai ce shi ma ya shiga ya ɓata wannan kasuwancin. In ce to ya za ka yi? Ce ai wani ƙauye zan shiga can inda na san da wata hanya mai fita, sai in sai wata gona mai yalwa, sai in sa a zagaye min ga gonas, sai in kakkafa kayan kiwon ya sunanta zumas. In ta yi sai a ɗebo a mota, sai an fito kwalta an faki ido ma an ga ko ya wuce, sai kuma a tafi aje, sai a zuba ta a haɗa ta, sai kuma a ta sayar da ita. Yace kaga zan daɗe ina samun amfani, wani bai hango ba. Saboda al'adar kasuwancin mu yawanci ai kaga haka yake ko, ana hangowa wani haya ɓata shi. Ba a fiye wannan amana ba a ce in ma ba sai ai kaga su Turawa da yake suna da hange, sai ka je can ka kulla, in ka je ka ce a yi maka, akwai inda za ka je a ce a yi ma, sai a ce a'a, an gama kullawa da wani, ba za a yi kowa ba sai shi. Ana samu ko ba a samu? To su suna da wannan hangen amana. To da yawa shine suka ce man katama sirrahu malaka amrahu, wanda ya ɓoye sirrinsa to zai mallaki al'amuransa. Akwai mutanen da zaka zo kai shawara da su, suna nan a cikin al'umma, ba sai an gaya maka ba, hulɗa da su kai ka san masoyanka ne. Zaka siyo ka, iya yayi kyau. Zaka siyo ka, a'a, wannan haka mai kyau ba. Mahaifiya za ka taimaka addu'a, mahaifi ya maka addu'a, malami ya maka addu'a, duk wannan yayi kyau. Amma ka zama ba sake ciki kawai, ka sake sirrinka, zaka ina kafin ka je tuno ya je wajen. Me yasa shugaba sallallahu alaihi za a fita yaki, ina za a je? Ƙofar mata. Munafikai sai su dinga ka to ina za shi, ina zai je, ina zai je, ina zai. Na ga an tsaya titi ko ƙofar mata, suna fahimtar ƙofar mata kafin a je tana an je an gaya mata ƙofar mata, a ce to ku yi tanadi, gashi nan ya to, duk makaman da za ku ajiye da kasamai na hanya ku yi kaza. To ina fahimtar mutane ta sai ina za a je, sai kawai ce ai nan a juya, ya sunanta nan titin yamma Goron Dutse, ana wa sai ce a hau, ana wa sai ce a Kabuga, ana wa sai ce a zaga nan wajen Legal, ana ce a zago Gadon Kaya. To ina za a je? Ina kaga ba a san inda ka dosa ba. Ina za a je? A Ƙofar Na'isa. Ina za a je? Dan Agundi. Ina za a je? Bulli sai ga sa ƙofar mata, sai kai nasara. To haka shine idlabu hajatukum bil kitmani, ku nemi biyan bukatun ku da sayawa.
Fa inna kulli zi ni'matin mahsud, domin duk ma'abucin ni'ima abin yi wa hasada ne. A yau na so mu shiga kanti kasuwa ma kaza ma ake bani, kuma zan dinga kaza, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Shi kuma yana zaune wataƙila na abinci ma sai a hankali, sai ya haka da wancan wa in ya kada inda ce duka za ma yake samu. Wani har da lafazi sai ce in Allah ya dama ba za a yi cinikin ba. Annasu ma'adi, mutane sai a hankali. To shine ake cewa ya ce wala turijanna sirraka ila ahadin. Eh, kaka bayyana sirrinka, ai shine zucinan, shine damir nan abin da ya ɓoye. Kuma da yawa mutane sai wanda Allah ya tsarkake, iji ka fito da niyya kyakkyawa, ice kai masha Allah, masha Allah, Allah ya bani nasara, Allah yi kaza, Allah yi kaza. To shine ake cewa dan malami kai ya hasada, duk wanda ya zo masa da buƙata yi masa addu'a har zuci. To in kuma ka gamu da mai ƙaunar ka har zucin ya maka addu'a, to ka samu kwanjin muna, sai ka dafe masa dan ka samu azurta. Ice wala tasiqna bi suhbati ahadin, kada ka aminta da abotakan mutum ɗaya. Wani abokina ne, wai yanzu yaran nan matasa, wai har mutum zai iya gaya wa abokinsa cikinsa zahiran wa baɗinan, bai iya gaya mahaifinsa ba. Wai haka ce take auka kuma yanzu har mutum zai ɗau kuɗinsa ya ba abokinsa komai, amma mahaifinsa bai sani ba. Ai kaga akwai duba a ciki. Shi fa shi ya kaka duniya. A dinga yin shawara da shi, ina sa ka kan hanya. In ka kauce, sai in illa ka hango, kama akwai wasu kishiyoyi na babanka wanda su kuma ba sa son ɗaukaka ka, to wannan sai ka iya siyasa. Amma mahaifinka ya abokin tafiyar ka ne. A shi ko dan uwa, shi ko abokin wani lokaci zai sa ka ci gaba, wani lokaci kuma daga ya ga gaban taka za ta yi kyau sai ya harɗo ka. Eh, an bata wance baki ji ba, zo ki ji. Nan ba ku wani misali ne. Ya aka yi gaya mun sha, wai wane ne zo yake so na. Kawa ce take gaya kawa, tana faɗan yana son ta, sai ta tuno wannan da ingancinsa da kwalitinsa da waye, ta ce cap, ke yanzu kina son nasa? Bata gano ba, sai ta ce ni ma haka ne, ke da Allah ki ƙyale shi wannan, da Allah za a yi da wannan. Ya fa zauna a cikin zuciyarta, ko da fa mahaifinta da mahaifiyarta sun ce ga wani nan, ina, duk da akwai masu wayo, sai a daga mutum a zazzage shi su strategy nasa, a ga to me tabo, me illa. In ba illa sai a shiga. Ashe ita da ta yi hakan da manufarta ta samu, to sai hasadu ya shiga a tankwaɓe. Na taɓa karanta rana wata media, ina kallo sakwaciya da wauta ta buga da sunanta kawa, wance baki ji ba, ina biki da an ka gayyace mu muka je aka sha dinner, aka sha kaza, aka sha kaza, kawatin da abu mijinta, eh, to ya aka auren ya mutu, kamar ya mutu, ni ne tabinsa ina son sa, yanzu kuma Allah da sai na auras, kuma ni na faɗa mata ya sunansa ba shi da kyau a dunkulen zancen. Ita kuma matan sai ta kausasawa mijin, shi kuma sai jin tsana, ba ta ba kawai sai ta kuma mace ta dafe ta zama matarsa, sai kuma za a yi faɗa. Sai an tara hankali ya uwa, sai an tara hankali, Allah ya sauke. Eh, da yawa sai ga in sun kewaye ta nan, ko aboki za a saka ka kan wani abu na arziki na alkhairi, sai suka ga wani ya zo, ashe wai shi ba manufarsa kenan ba. Wani ɗalibi muna ana jami'a ya ce, a wani wai mai tsakaninku da wani ne? Ce kamar kaka. Ce ni na ga ka amince masa. Ce haka ne, na ga kuna shigowa sai ce wani na sa ma hannu ne ma signing in an zo za a yi lacca. Ce haka ne, ai shi ke min signing duka. To da Allah ka kula, nan na zauna ana attendance, ya sa hannu, ni zan sa, ban ga ya sa sunanka ba, ya miƙo min na sa sunana, amma ka shigo an miƙa takarda wajen lecturer, sai kuma yana cewa wai ya sa ma hannu. Allah ya sa an fahimce ni. Ɗalibi sai tara hankali, sai ya so maje a jikinsa, ya sa mu hannu. Yau da ya bi lecturer aka duba sai aka ba sunan ɗalibi. A'a, yau duk laccocin da ake aka duba sai aka ba sunan wancan ɗalibin. Da Allah ka ji wani hali. Ya zo ya ce wani mene maka? Ka san ko da ka ci jarraban aka ɗauko attendance ɗin babu is zero, ka faɗi. To shi kawai da ya ga zai fi shi a ni'ima, Allahu akbar, kawai ya gani zai wuce ya kule ya fi shi, shine ya kulla masa wannan kullalliyar. Shi Shi sa sai an kula da jama'a. Allah ya samu dace. Yasa ake cewa karatun mudarati. To saboda haka, hatta tamtahinahu, ya cika maka zancen, har sai ka jarraba shi. Ba a ce kakka ki hulɗa da kowa ba, a ana jarrabawa. Jarrabawa ko ana yi. Akwai wanda zaka jarraba shi a ɓoye, a fili, a ina, ta ko ina, to ka san ya ci jarrabawa. An gane ko? Akwai daga cikin yaran da ake hulɗa da su a nan, zan tafiya, wani ke ce, to ya haka, ya haka, kowanne ina kallon sa, ina hulɗa da shi gaba ɗan makudi. Na tashi na saka kafa ya tafiya ta kawai, sai in gaba san ba zan sake wayewa ba. Na gama da wannan yaran, na gama sanin sa, ya ake cikin sa da gaban, an gane. Na jarraba shi gabansa da bayansa, na gane. Ba lallai in kama suna ba, an gane. To ita amana haka take. Akwai wanda kuma kana gwada shi, in ka taɓa wani abu sai ga akasi, akasi, akasi. To akwai fi mushkila. Allah ya gyara. Wala tusadiqanna khasisan. Kaga mutumin da yake kamar gashi nan kaskantacce, kaka ce da ka dinga jefa kafa kana hada hulɗa da shi, kana mu'amala shi. Wala wadi'an, ko kuma wanda yake mutumin kawai. Allah ya kiyaye. Ka dinga abotaka da zababbun mutane. Wala ta'lafanna ma yunkar. Da abin da ka san mutane suna kyama wannan abin, kaka ce kai kuma zaka saba kan wannan abin. Kai hawa ne yake kaza, ai bai kamata ba, kai kuma ka ce sai kai. A'a, kamar da ya zo hadisi, abin da ga mutane suna ta kyama a kanka ka kauce, suna yabo ka yabe ka, alaika fi zahirinka, a bayyanaka. Sai mu tashi wa iyaka wal inbisa, saboda wakati ko. Allah ya samu dace. Aka ga nasiha ai tana amfani.